Shekaru nawa saniya ke ɗauka wajen samun madara? Idan ta kai wani level na shekaru, madara tana raguwa, ko ko akwai wasu dubarun masana da ake yi don ta ci gaba da samar da madara?
To, daman ita dai saniya kusan takan ɗauki ciki kamar wata 10 haka kamin ta haihi wannan cikin. Kuma a shekara 3 ana tsammani ya kasance ta yi haihuwa biyu. Haka wurin ainihin ba da madara, daga lokacin da saniya ta haihu za ta fara bayar da madara har zuwa kamar kusan kwanaki 297 har zuwa kwanaki 300 da ɗan wani abu sama. To a wannan lokaci, bayar da madara ga saniya wadda ta fara haihuwa, haihuwar fari, za ka ga bayar da madararta zai kasance ba da yawa ba. Haihuwa ta biyu zai kasance bayar da madarar za ka ga ya ƙaru. Hakanan abin da zai biyo baya daga nan kuma sai ya kasance bayar da madarar nan ya fara ragewa. Kusan dalilai da ke sa saniya ta bayar da madara ingantatta kuma wadatatta sun ta'allaka ga na farko bayar da ingantaccen abinci. Kamar a shirinmu da ya gabata mun yi magana akan wane irin abinci ya kamata a bayar ga ainihin su waɗannan dabbobin da ake son su bayar da madara. To idan dai an inganta abincin da ya kamata dabba ta ci, haka kuma an kula da waton a tsare mata wannan abincin ya kasance tana samun wadata tai mai inganci wadatacce, to zai kasance za ta bayar da madara daidai gwargwadon abin da ake buƙata. Wannan tasiri kuma na tahiyar shekaru, to idan ya kasance akwai wannan inganci na abincin, za ka ga ragewar da madarar ke yi ba za ta yi tasiri sosai ba. Sai ka ga nagge sai a ga ai ta tsufa amma kuma tana ba da madara wadda ya kamata. Bayan tsare abinci sai kuma kula da ainihin lahiya ta wannan dabba. Saboda ko ga abinci komi wadata tai, idan ya kasance ba a kula da lahiyar wannan dabbar ba, to sai ya kasance sai a ga madarar da za ta bai ta yi ƙaramci ko kuma ba ta da inganci. Kusan game da bayar da madara, yana farawa ne kamar yadda ni bayani a baya cewa daga sadda nagge ta haihu, mataki na farko akwai early lactation, wato farkon bayar da madara. Shi ne daga ranar haihuwan nan har zuwa ga abin da ya kai waton watanni kaman 2 da rabi. Daga nan kuma zai kasance bayar da madaran nan zai ƙaru a mid lactation, wanda yake shi kuma daga wannan watanni 2 da rabi ne har zuwa wata 5. Wannan shi ne mid lactation, sadda ya kasance nagge tana ba da isassan madara. To bayan wannan sai kuma abin da zai ɗauki lokaci har zuwa ga lokacin da zai kasance bayar da madararta zai ci gaba da raguwa shi ne late lactation, wanda ya kasance a wannan lokacin bayar da madarar zai fara raguwa. Amma dai kamar bayanin da ni yi, duka waɗannan sun ta'allaka ne ga ya aka ba dabba abinci, ya aka kula da lafiyarta, shi zai sa a samu wadatattan madara kuma ingantatta lafiyayya.
To, Dr. Mubarak Bello, tambayar mu ta gaba ita ce, shin waɗanne cirutoci ne ke kai hari ko farmaki ga shanun da ake kiwo don samun madara? Sannan wane irin mataki ake ɗauka idan sun kamu da waɗannan cutoci?
To, curutoci kusan ana kallon mene ne maƙasudi ga wannan kiwon na ita nagge. Kusan curutocin za ka ga kamar akwai na gama gari, akwai kuma waɗanda kai mai kiwon nagge domin bayar da madara su za ka hi mai da hankalinka gare su. Akwai mastitis, wanda yake ciwo ne wanda ke kama hantsar ita nagge mai bayar da madara. Daman maƙasudin kiwon nagge mai ba da madara domin a samu madara. To idan ya kasance ciwo ya same ta ga wannan hantsar, To ka ga akwai matsala ga ainihin madarar da za a samu. Alama ta wannan ciwon shi ne za ka ga hantsan nagge ta kumbura, ta wuce girman da ya kasance take da shi idan nagge na lafiyayya. Ko kuma ka ga daga cikin hantsat wani ɓangare na hantsar ya fi wani girma. Haka kuma za ka ga wurin kan hantsar zai yi jawur sosai. Haka za ka ga abin zai kasance kamar da ƙolallai, kamar duwatsu a ciki in ka taɓa hantsat naggen. Za ka ga sadda aka yi kusa ga nagge domin a taɓa ta, kila ko za a yi tatsa ne ko ma taɓi ɗai ka taɓa, ciwo take ji sosai. Saboda haka naggen da take lahiya lau za ka ga tana bari a tatse ta, amma idan ya kasance akwai wannan cutar kana taɓa ta za ka ga ta kawo ma hari, tare da kila ta saba da kai, kai kake tatsatta, ka yi tarbiyyarta kan tatsa, amma a wannan lokacin da take da wannan ciwon kana taɓawa sai ta kawo hari. Wannan abin da za ka gani kenan a waje kamin a kai ga ainihin ita madarat. Madarat bayan an tatso madarat, kana tatso madarat za ka ga ta canza. Wani lokaci idan ba a ci sa'a ba sai ka ga jini-jini a cikin madarat. Wani lokaci za ka ga guntsari-guntsari cikin madarar, maimakon madara ta fito ruwa zalla sai ya zamanto tana zuwa da guntsari-guntsari. Wajen fitarta ma za ka ga kan ya cushe, ba za ta fito da kyau ba, sai ka matsa da ƙarfi sai ka ga kila wani ainihin kamar guntsari haka ya hito, sannan ya bar madarar ta ci gaba da ainihin hitowa. To wannan idan ka ga haka alama dabbar kenan ta kamu da ciwon mastitis, wanda mataki shi ne ana son ya kasance a bayaninmu na baya da muka yi bayanin wurin da ya kamata a karɓi madara, to a wannan wurin ya kamata a ce akwai ɗan ƙaramin ɗakin gwaji wanda ya kasance duk madarar da aka tatsa to za a kai wannan madarar a wannan ɗakin domin a sa akwai tsare-tsare na zamani na bincike waɗanda ka iya gwada ma madarar nan akwai wannan ciwo ga wannan dabba ko babu shi. So duk madarar da aka tatsa ta kowace nagge sai a ɗan ɗibi kaɗan daga cikinta sai a kai a gwada a wannan ɗakin domin tabbatar da cewa babu wannan illa a cikinta. Kuma kariya shi ne ya kasance lokaci zuwa lokaci ana kula da ainihin lahiyar ita wannan dabba. Akwai matakai na magunguna da ya kamata a ce kowane mataki na shekara, kila bayan wata uku uku ga maganin da ya kamata a ce an basuwa, bayan wata huɗu huɗu ga maganin da ya kamata a ce an basuwa domin ganin cewa an tsirar da lahiyar wannan dabbat. Bayan haka nan kuma akwai cutar da ake kira wato milk fever, wanda ita wannan milk fever takan kama dabba ne daidai lokacin da dabba take da ciki, kuma cikin nan yana girma yana tafiya ta yi kusa haihuwa, to sai ka ga dabba ba ta iya tsayi, tana kwance, juyar da kanta, ya zamanto ba ta kallon gabanta sai dai ta juyar da kanta, za ka ga ta ɗauki kanta ta aza bisa kafaɗarta haka, saboda ainihin waton akwai sinadarai a cikin jikinta wanda ya kasance tana amfani da su domin ƙarfin jikinta, domin ƙarfin ƙassanta, kuma ɗan da yake cikin cikinta shi ma yana amfani da waɗannan sinadarai domin ya kasance ya rayu har shi girma, ƙashi ne ya girma, haƙori ne su girma har shi kai zuwa lokacin da za a haihe shi. To idan ya kasance babu cikakkar kulawa, babu wadata ta abincin da ke da wannan ainihin sinadaran da za su ba ta ingancin wannan abin a jikinta, to sai ya kasance ɗibar da ɗanta yake yi na wannan abin tsutsa tai da yake a cikin jininta yana amfani da shi domin ya rayu, sai ya kasance ya yi mata tasiri, sai ya zamanto kamar wata jayayya ce kenan, tarayya tsakaninta da ɗanta ga wannan sinadarin, sai ya zamanto ita sinadarin ya yi mata ƙaramci saboda shi ɗan daman dole abin ta jini yake tafiya mishi, saboda haka ba ita take da zaɓin ta bashi ko kar ta bashi ba, abin yana tafiya ta jininta yana zuwa gare shi. Ko da za a hama sai ya zamanto ita ta yi rauni saboda wannan sinadarin a cikin jininta ya yi ƙaramci. To shi kuma hanyar kariya a wannan shi ne kamar abincikkan nan da muka yi bayani a can baya masu inganci, to duk lokacin da dabba take da ciki ya kasance an yi ƙoƙari a tsare mata waɗannan abincin.
Akwai ƙarin da ake yi mata lokaci zuwa lokaci, sadda aka ganin cikinta ya ɗan yi nisa, to sai a ce a ƙara, maimakon kila da ana bata kamar kila wani mizani na abincin na yawa, to sai zamanto a ƙara kila kilo 1 ko kuma rabin kilo cikin ainihin kilallan da ake bata na wannan abinci, domin ganin cewa ya biya buƙatarta da buƙatar kuma ɗan da yake a cikin cikinta.
Na kilo.
Bayan wannan kuma akwai cutar da ke kawo kumburin ciki, cikin dabba ya kumbure. To wannan shi ma yana matuƙar illa, saboda za ka ga ka tarar da dabba sai ka ga gefenta na hagu inda tumbinta yake kenan zai kumbura sosai, bloat kenan sunan wannan ciwon. Zai ɗauki iska sosai, ya kasance ka ga cikin nagge ya yi raƙo-raƙo, ya zamanto wannan kumburin da zai yi zai taushe ainihin wurin numfashinta, sai ya zamanto maimakon ta yi tsaye, tun tana iya tsayi har ta kai kwance, har ya kasance ta zamanto ba ta iya numfashi, wanda idan ba a kula ba sai ya kasance wannan abin ya hana ta numfashi, ya hana shigar iska cikin jikinta, ya hana jini gudana a cikin jikinta, in ba a yi sa'a ba sai ya zamanto an rasa ta. To shi kuma kariya ga wannan shi ne a kula da wane abinci ake ba dabba. Misali, cin haki ɗanye yana haifar da irin wannan abin ga dabbar da bata saba ba. Kusan lokaci zuwa lokaci sai a kalli yanayi, kila na damana ne yanzu za a shiga, saboda haka za a samu sabon haki. To ƙaƙa ya kamata, sakin dabba za a yi kawai zuwa ga hakin nan ko a'a? To sai a fara bata kaɗan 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 kaɗan, saboda dabba ba kamar mutum ce ba. Mutum idan zai ci abinci zai yi nazari, kila ya gani wane ya kamata ya ci, kila wane adadi ya kamata ya ci. Ita idan ta samu duk abinci abinci ne wurinta, za ta farmai ta fara ci. To idan ba an kula ba sai ya zamanto sai ka ga da cin wannan hakin sai ya kawo canji a yanayin yadda dabba ke sarrafar da abinci a cikin jikinta, sai ya kasance wannan abin ya yi illa ga kawo irin wannan kumburin ga ainihin waton ita wannan dabba. Bayan haka nan kuma akwai curutoci masu alaƙa da waton wurin yanayin cin abincin nan. Yana da kyau duk sadda mutum yake da dabbobi irin waɗannan ya kasance yana kula da abincinsu, a bi abincin nan da kyau, a tone a tabbatar da babu ƙarhe ko wata ƙusa ko wani abu ciki, saboda da yawa akan ɗauko abinci ya zamanto kila wanda injin ya markaɗa ne, kila wata ƙusa ko wani noto ko wani abu ya faɗa cikin wannan abincin. Idan ba a kula ba sai ya zamanto sai a tahi wurin bayar da abincin nan, ita dabba bata sani ba, ɗauka za ta yi ta haɗe. Idan ta haɗe, da yawa akan samu sai ya kasance ya tafi ya hude huhunta ko kuma ya hude wani abu daga cikin tumbinta ko kuma wani sashe na jikinta. Kana da dabba kana ganin tana ba da nono, tana ba da madara, sai ka ga abin na yi baya, abin na yi baya. Tana cin abinci sai ka ga tana ta rama ba tare da an sani ba. To idan ba an je an yi hoto ba na x-ray na ainihin zamani, ba a iya tabbatar da mene ne. To kariyar da ake yi, akwai wata magnet haka, ban san abin nan ainihin magnet wadda ake sa.
Yadda za ka fassara ta da Hausa?
Yauwa, eh, waton kaman abu mai kama ƙarhe haka, yauwa, eh, mai jawo ƙarfa wanda to ita wannan magnet ɗin ana sanya ma dabbobi su a cikin cikinsu.
Na'ura mai jawo nesa kusa. Na'am.
To idan aka sa ta, duk wani ƙarfe wanda zai zo ko wata ƙusa ko wani abu da za ta haɗiya, idan tana cin abinci wannan kurat, yauwa kura ake ce mata da Hausa, wannan kurar zai kasance ta riƙe wannan ƙarfen, sai ya zamanto bai samu tahiya ya yi illa ba, ya hude wani abu cikin cikin ainihin ita wannan dabba. Wanda wannan ainihin magnet ɗin za ta ci gaba da zama cikin cikinta har zuwa iya rayuwarta, babu wani illa gare ta. Idan aka yanka ta za a cire magnet ɗin, kana iya ganin adadin ma kila abubuwan da ta kama ta riƙe ta hana su yi illa ga wannan. To a taƙaice dai kula da lahiyar nan yana da muhimmanci.
Shin wannan hudun da na ga ana wa dabbobi ga kunnuwansu, wata shaida ce ko wace alama ce wadda ke?
To wannan hudan lalle haka ana ce mishi ear tagging.
Na'am.
Waton kusan zamani yana sauƙaƙa abubuwa sosai.
Na'am.
Doriya da muka sani dabba sai dai a yi mata wuta ko kuma a yanke mata kunne, wanda ka ga an munana mata halitta.
A yanke mata kunne domin ya zamanto alamar shaida a gane ta wane ce ko kuma a'a wannan ga matsayinta. To yanzu tsari na zamani ya bayar da a yi tagging, a sa mata waton hude a kunne wanda yake huden nan zai ɗauki lamba. Kusan tsari ya taho da yanzu za ka ga idan gona ce ta shanu, za ka ga kowace saniya tana da fayil ɗinta, an buɗa mata fayil daidai da wannan hudan na kunnen da za a yi mata. Za ta ɗauki lamba 1, wata ta ɗauki lamba 2, wata ta ɗauki lamba 3. Ko shanu nawa ga mutum, in 1000 gare shi, daga lamba ta 1 har zuwa lamba ta 1000 suna nan. Kowace saniya an san lambarta, tana da fayil ɗinta, an san abincin da take ci kowace rana. Idan ciki gare ta an san to yanzu ta yi bajini kamar yadda aka ce da Hausa, ta ɗauki ciki yanzu kuma ga adadin cikinta, ga shi kila wata ne nawa, yaushe za ta haihuwa. Idan tana da wata rashin lafiya kuma duka a fayil ɗinta za a san cewa to wannan nagge ga ainihin waton ciwon da ke damunta, ga maganin da anka ba ta. Ko da wani abu ya taso ana iya ɗauko tarihin ciwon da ta taɓa yi kamar dai yadda aka yi ma mutum a asibiti, ya kasance tana da wannan tsarin. Bayan haka nan kuma an san ranar haihuwarta, an san ga lokacin da aka haife ta, yanzu tana shekara kaza, yanzu tana kwana kaza, zuwa lokaci kaza kila muke sa ran mun ƙare da ita, za mu rabu da ita, za mu hidda ita cikin shanunmu domin a kawo wadda za ta maye gurbinta. To wannan shi ne ainihin muhimmancin wannan tagging ɗin da ake yi. Yanzu zamani ya bayar ma ba tagging ɗaya ba, har chips, akwai wani abu da ake sanyawa wanda zai kasance za a sa shi cikin jikin wannan dabba, ɗan ƙarfe na ɗan ƙarami wanda ya kasance za a sa shi a yi mai wuri cikin jikinta. To wannan ɗin za a tara dukkanin bayananta da ranar haihuwarta da kila ita ce ta ainihin lambar da ke ɗauke a kunnenta, ko da kila wani abu ya same ta an yanke wannan ɗin, to da wannan abin za a iya ganewa. Akwai ainihin detector wadda aka amfani da ita wadda da an zo an kara ta cikin wannan dabbat, to za ta ba da bayanin dukkanin abin da wannan dabbar take ciki. Zan ɗan jaye kaɗan daga kusan abin da muke yi in ɗan yi wani bayani wanda wanga abin ya sa akwai wasu kamfuna a ƙasan nan da suka yi ƙoƙarin harkar ga da ake ta a sace shanun Fulani a tahi da su. So sun yi ƙoƙarin fitowa da wannan chips ɗin ya kasance a sa shi a jikin dabba wanda idan aka sa shi za a haɗa da lambar wayar shi mai wannan dabbat. Don haka bahillace in yana da kila nagge 100 sai ya kasance a sa ma kowace wannan abin sai a haɗa da lamba tai. To duk radda ya kasance wannan dabbar ta yi nisa gare shi, za a ɗibi kamar wani adadin wato ainihin wuri wanda za a ce to duk dabban nan ta yi nisa ga wanga wuri, to za a iya aiko saƙo ga wannan waya na wurin da take. Za ta faɗi wannan abin, saƙon zai shigo waya tai cewa to yanzu saniyarka tana wuri kaza.
Kila misali a ce tana Niger.
Misali a ce ko tana Niger, to zai ga saƙon waya a wayar shi cewa yanzu saniyarka ga wuri kaza inda take a Niger. Wanda yake da wannan abin ya samu ci gaba, to da zai sauƙaƙar da yadda ake yauwa a gane shanun yadda ake su haka nan ɗai barkatai. To kusan dai zamani ya kawo abubuwa da yawa na ci gaba wanda yake idan an yi amfani da su to za a samu inganci ga yadda ake kiwon waɗannan dabbobi kuma ga a samu ainihin sakamako na abin da ake buƙata gare su.